Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sinas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Jarabar Rayuwa wanda Sinasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 28. Kallon Amira ta ƙara yi wanda har lokacin hankalinta a matuƙar tashe yake. Kin san kin jefa Aiman cikin wani hali? Bai ji ba, bai gani ba, kin saka shi ana ta azabtar da shi. Me yasa kika zaɓi a yi ƙaryar kin mutu don ki cutar da wani? Ni ban yi don in cutar da shi ba. Ina so a ƙwatar min haƙƙina daga gurin Sabina, saboda ba don ina da sauran kwanaki a duniya ba, da tuni ina barzahu. Kuka Sabina ta fashe da shi tare da faɗin, ni ma da a ce na barki da tuni kin kashe ni, shi yasa kafin ki ankare ni na fara. Me nai maki Amira, shikenan ni duniya babu mai sona, kowa burin shi ya ga bayana? Ni ma sharrin shaiɗan ne, kuma Zahra ita ta zuga ni na yi, saboda ta ga kin fi yarda da ni fiye da kowa. Ban yi tunanin za a zuga ki a kaina ba Amira. Na zauna da ke tsakani da Allah, wallahi ban taɓa nufin ki da sharri ba. Kin bani mamaki, ba zan ƙara yarda da kowa a duniya ba. A jiya zuciya Salima ta sauke sannan ta ce, to ya isa haka, duk ku yi min shiru please. Yanzu Amira za ki je kotu ki ƙaryata mutuwarki saboda Aiman yana cikin wani hali. Gaskiya ba za ni ba saboda zuwa na tamkar na ƙaryata iyayena ne. Idan baki je ba to tabbas za a zo a damƙe ki. Zuwanki shine zai saka a sassauta miki hukunci saboda gaba ɗaya na yi rikodin komai a cikin wayata, ta faɗa tana nuna mata. Ba dan ta so ba haka ta zuba hijab ta saka niƙab ta bi su. Suna zuwa kuwa har an fara shiga ciki. Amira ta tsaya a waje, su kuma suka shiga ciki. Bayan sun zazzauna kowa ya yi shiru, alƙali ne ya ce, ko lauyoyi sun samo wasu shaidu? Salima ta tashi tare da risinawa sannan ta ce, ya mai girma mai shari'a, na samu tabbacin Amira na raye, kuma idan babu damuwa zan so a bani dama don in gabatar da ita a gaban kotu. Kotu ta baki damar a shigo da Amira. Amira tare da security suka shigo, fuskar ta ɗauke da niƙab, sai da har ta shigo sannan ta yane niƙab ɗin. Mahaifinta sai zufa yake gogewa. Salima ta ƙaraso gabanta ta ce, Amira, ana ta raɗe-raɗin kin mutu, kuma bayan ga ki nan a raye, ko za ki iya shaida wa kotu gaskiyar lamari? Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, maganar gaskiya ban mutu ba, tun da gani kuma kuna gani. Sai dai na ɓoye kaina ne saboda tsoron kar Sabina ta zo ta kashe ni. Amma kina ganin hakan da kika yi bai saɓa wa dokar ƙasa ba? Eh, ya saɓa. Sai dai ba ni da yadda na iya, dan ban daɗe da dawowa hayyacina ba. Shin ko Aiman yana da hannu a cikin al'amarin? Ba ya da hannu a ciki, hasali ma baya gida lokacin da abubuwa suka faru. Ya mai girma mai shari'a, ina fatan kotu za ta wanke Aiman daga zargi sannan kuma ta kori wannan ƙara. Sai da aka fara kiran Sabina, ita ma ta amsa wasu tambayoyin game da abin da ya haɗa ta da Amira, sannan alƙali ya ci gaba da rubuce-rubuce. Bayan ya gama ya ɗago kai ya ce, duba da yadda aka yi bincike da kuma shaidu da aka gabatar a gaban kotu, wannan kotu mai adalci ta wanke Aiman daga zargi tare da bashi haƙuri bisa horo da ya sha kan abin da baya da laifi. Sannan kotu za ta ɗaure Sabina na tsawon wata 3 ko kuma ta ba da tarar 200,000 bisa wannan mummunan hukuncin da ta ɗauka. Sannan kotu ta ci Amira da iyayenta tara na naira 50,000. Daga nan aka tashi, mutane aka fara fita ana ta hayaniya, shi kam Aiman bai ma barkanta ba. Umma ce ta ƙarasa gaban shi tare da fashewa da kuka, Sadiya. Ya yi saurin kiranta da ƙarfi lokacin take shirin fita. Juyowa ta yi ta kalle shi, don duk yawancin family nashi suna gurin. Da sauri ya ƙarasa gabanta, yana niyyar ya kai mata runguma, ta yi saurin gocewa. Ta kalle shi ranta a ɓace ce, a kotu muke fa. Ganin yadda ta yi magana cikin tsawa ya saka shi tsayawa yana mata kallon mamaki. Ita kuwa Salima idonta ta kai ga Umma, amma sai ta ga ta sauke ƙwayar idonta ƙasa. Ta yi tunanin Umma za ta faɗa masa a lokacin. Barista, kin yi ƙoƙari, Allah ya taimaka. Rufai ta faɗa lokacin ta ƙaraso gurin. Murmushin ƙarfin hali kawai Salima take. Rufai ta kalla Ayman ta ce, ka yi haƙuri, dama haka duniya take. Amma hatsuwar maka fita nake yi, dan 'yan jarida suna nan cunkus a waje. Su fa daman ƙiris suke jira, cewar Al'amin. Kin ga taho mu je, ya Shamsu zai mayar da mu gida. Juyawa kai Salima ta yi ta bi Rufaida, shi kuma Aiman ya kasa hana ta. Ganin da gaske barin gurin za ta yi, ya yi saurin binta. Ai kafin ya kai inda take, tuni 'yan jarida sun yayyaɗe shi da tambayoyi. Da ƙyar ya tsira, amma ya duba ko ina babu Salima. Kai tsaye gidan shi suka wuce har Umma.
Sai da suka saka shi yayi wanka. Umma na falo ta ce wa Al'amin, kar ka bar shi ya fito, ya kwanta ya huta tukun. Kai kuma Nazir, zo mu je sai ka kawo mishi abinci. Bara na zo na kai ku. A'a, bana so ya gane mun tafi. To Umma, an gode. Allah ya huta gajiya. Amin Al'amin. Kai ma mun gode da ɗawainiya. A ai an zama ɗaya Umma. Bayan ya fito daga wanka ya shafa mayuka da turarukar jallabiya ya zura ya haye gado. Ya ƙura AC. Tuni bacci ya ɗauke shi, ya daɗe bai bacci mai daɗi na irin na ranar ba. Ko da aka abinci ma ajiye masa suka inda zai gani. Sannan suka bar masa gidan don ya warware. Umma, ni na ga Sadiya da idona kuma kika ce na bari a gama shari'a saboda yawan da aka yi ya saka ana tashi kuka ɓace mini. Sajida ta yi magana tana kallon Umma cikin yanayi na damuwa. Ba Sadiya ba ce, Umma ta bata amsa cike da damuwa. To idan ba Sadiya ba ce to wace ce? Mai kama da Sadiya, Nazir ya bata amsa, sannan ya tsaya ya bata labarin duk abubuwan da suka faru tun daga haɗuwarsu har zuwa yanzu. Shiru Sajida tana jinjina maganar don ta yi matuƙar mamaki. Umma, don Allah ki haɗa ni da ita in zama ƙawarta saboda ina ganin Sadiya a fuskarta. Sajida ta faɗa cikin damuwa, kar ki damu, insha Allah zan haɗa ki da ita. Da sallama ya turo ƙofar bedroom ɗin nata ya shigo. Tana kwance ta amsa masa ba tare da ta tashi zaune ba. Zama ya gefen gadon sannan ya ce, Salima, tashi magana zami. A hankali ta miƙe zaune ta ƙura masa ido tare da faɗin, kukan me kike yi? Ba kuka nake ba, amma ga idonki sun yi jajir kuma ga alamar hawaye a cikin idonki. Babu komai, ki faɗa min gaskiya, waye ya ɓata miki rai a gidan nan? Yau kwana 3 kenan na lura sam baki fara'a, abincin ma baki son ci sosai. Bana jin daɗi ne, kawai kaina ne ke yawan ciwo. To shikenan, zan tafi ofis ne. Tunda ba za ki faɗa min damuwarki ba, a dawo lafiya. Ta furta sannan ta kalle shi suka haɗa ido ta juyar da kai. Yana fita ta kwanta ta ci gaba da goge hawayen idonta. Knocking ta ji ne ya saka ta tashi. Ta shiga toilet ta wanke fuskarta sannan ta fito falon. Tana buɗewa ta ga Rufaida ce. Anti, bismillah, ta faɗa sannan ta juya ciki. Zama ta kan kujera, Rufaida ma ta shigo ta zauna. Sarkin kuka, mijinki ne ya zo ya ce in zo in lallashe ki. Ya kasa gane kanki kwana 2. Anti, babu komai. Haba Salima, baki taɓa ɓoye min damuwarki ba. Kuma na ɗauke ki tamkar ƙanwata. Ya kamata ki faɗa min abin da ke damun ki, idan da shawara sai in baki. Shiru ta ɗanyi na wani lokacin kafin ta ce, Anti, na kasance mai saurin yarda da mutane, musamman wanda nake ganin kamar ba za su kalle ni da wani abu mara daɗi ba. Haka ne, na san haka. Hawaye gaba ɗaya ya cika mata idanu, zuciyarta ta kasa yadda ta faɗa wa Rufaida abin da ke damunta. Ni kawai babu komai, ta furta tare da fashewa da sabon kuka. Dukkanmu ba za mu ji daɗi ba, musamman mijinki, ya kamata ki faɗa mana damuwarki. Idan ba mu sani ba, to waye gare ki a garin nan da zaki sanarwa matsalarki bayan mu? Ba ta ce komai ba, ta jingina bayanta da kujera tare da lumshe idanunta, still hawaye na zuba. Rufaida kam ta ɓata kusan awa ɗaya tana rarrashinta amma bata sanar mata ba, duk da cewar ta san Salima ba ta da zurfin ciki. A haka ta haƙura ta koma sashenta ta bar Salima da 'yar aikinta. A daddafe ta gama komai tun daga gyaran gida har zuwa girki. Yau bata samu damar zama a falo ba, ta daure ta ci abinci saboda cikin jikinta duk da cewa ba ta wani laulayi sosai. A ɗaki ta zauna gefen gado ta ƙara fashewa da kuka. Da sauri ta tashi ta ɗauki Alƙur'ani don ta karanta ko ta samu nutsuwa. Ta fara karanta amma ba ta da nutsuwa a tare da ita, don haka ta rufe kawai ta janyo waya ta kira mamanta. Har wayar ta yi ringing ta katse bata ɗaga ba, ta sake trying amma still bata yi picking ba. Don haka ta haƙura ta kashe tare da zabga uban tagumi. Kusan mintunan shi 10 yana kallon ƙaton frame ɗinsa Sadiya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da gyara hular kanshi ya saka kai ya fita. Motar da ya saka aka wanke tuni an gama, ya fiddo key daga aljihunsa sannan ya kalli mai gadi ya ce, buɗe min gate. Da sauri ya juya shi kuma ya shiga motar shi ya tada. Yana driving yana tunanin irin kalaman da zai faɗa Sadiya. Wani daɗi yake ji cike da farin ciki tunda farin cikinsa ta dawo cikin rayuwar shi. A ƙofar gidan Umma ya parking ya sauka. Sai ƙamshi yake kafin ya shiga gidan mutane kallon shi kawai suke saboda ya yi wanka tamkar ango. A sauri ya yi sallama ya tsaya, sai da aka ce masa ya shiga sannan ya shiga ciki. Islam ce ta taso da gudu ta rungume shi. Umma ta yi mamaki tunda bata wani saba da shi ba. Ɗaukar ce ya kalle ta dan bai taɓa zuwa ya ganta cikin ƙazanta ba. Gaskiya Umma na da tsafta sosai, ya furta a zuciyar shi. Yau na ga abin mamaki, ko ya aka ta gane ka? Ni ma mamaki nake yi, ya faɗa lokacin da ya cire takalmi ya zauna kan tabarma tare da ɗaura Islam a cinyarsa. Ya sunkuya daidai fuskarta ya ce, kin san ni? Kai ta ɗaga alamar eh. To yaya sunana?
Dariya ta yi tare da ɓoye fuskarta a jikin shi. "Daddy ne, kin ji?" Ya faɗa yana murmushi. "Baki san daddyn ki ba?" Shiru ta sake yi, bata ce komai ba. Aiman ya sake kallon Umma wadda damuwa ta bayyana a fuskar ta ya ce, "Umma, Abba baya gida?" "Eh, bai daɗe da fita ba, ‘'yan uwa ma ana ta zuwa. Na ce dai kana gidanka amma su barka ka samu hutu. Ban san ko sun je ba." "Babu wanda ya je, don ina tashi daga bacci na shirya na yo nan." "Yauwa." Shiru ne ya biyo baya. Ganin dai Umma ta ƙi ƙara cewa komai ya sa Aiman ya sake cewa, "Umma, Sadiya fa? Ko ita ma baccin gajiya take?" Daidai lokacin Malik ya sallama, Umma ta amsa. Ya zauna tare da faɗin, "Aiman, ya gajiya?" "Alhamdulillah, Allah ya kiyaye gaba ya kuma raba ka da sharrin maƙiya." "Amin ya rabbi." Kallon Umma ya ce, "Umma, Nazir baya nan?" "Eh, ya je school, wai za su yi tutorial. Aiken shi zan yi kasuwa amma bara na je da kaina." "To, sai ka dawo." Yana fita ta mayar da hankalinta ga Aiman wanda idanunsa na kan wayarsa yana game tare da Islam. "Aiman, ina neman alfarma a gurinka." Ya ɗago kai tare da sakin murmushi. "Umma, kin fi ƙarfin ki nemi alfarma a gurina, sai dai ki bani umarni." Ƙwalla ta cika idanunta kafin ta saka yatsa ta goge. Hankalinsa ya tashi sosai amma ya kasa cewa komai. "Sadiya ta rasu kuma ka san wanda ya rasu baya dawowa. Ka ci gaba da yi wa matarka addu'a." "Umma, idan Sadiya ta mutu, to wadda na gani wace ce?" Ya yi tambaya cikin tashin hankali. "Salima sunanta." "Salima?" Ya maimaita. "Ƙwarai kuwa, ko matar aure ce. Ni na roƙe ta yi acting a matsayin Sadiya. Hakan ne zai saka ka ba da haɗin kai a samu a wanke ka a kotu. Amma a zahirin gaskiya ba Sadiya ba ce, kamar su ce ɗaya." Da ƙyar ya samu ya danna zuciyar shi kafin ya ce, "Umma, ina son magana da ita don Allah." "Babu halin haka, domin na faɗa maka matan aure ce. Hakan zai iya janyo zargi tsakaninta da mijinta. Ka yi haƙuri, Aiman." To, shi ne abin da ya iya furtawa. Sannan ya ce, "Umma, zan koma gida. Ka yi haƙuri Aiman, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi." "Amin," ya faɗa lokacin da ya zura takalmin shi a ƙafa. "Zan bi ka," Islam ta faɗa tana turo baki. "Umma, don Allah zan tafi da ita. Zan dawo da ita anjima. Ba damuwa." Har ya kai bakin ƙofa ta yi saurin cewa, "Aiman." Ya tsaya tare da juyowa. Tashi ta ƙarasa inda yake. "Aiman, don Allah ka yafe min kaji. Na san duk iya abin da ya faru laifina ne. Amma ka yafe ni." "Umma, baki da laifi," ya faɗa tare da saka kai ya fita. Yana driving yana jin wani zafi da ƙunar zuciya. Sai da ya manta da Sadiya sannan za a kawo mai wata cikin rayuwar shi kuma mai kama da Sadiya. Me yasa? Da ƙyar ya samu ya kai kanshi gida. Yana yin parking ya hango ta tsaye. Addu'a ya yi tare da fita daga motar. Islam ta yi bacci ya saba a kafaɗarsa. Ganin har lokacin yana ganin ta tsaye inda take ya saka ya je gurin mai gadi don ya tabbatar da ba gizo ba ne. "Wace ce waccan?" "Yallaɓai, bata daɗe da zuwa ba. Na ce baka nan ta ce za ta jira dawowarka." "Ok," ya faɗa tare da sauke ajiyar zuciya don yanzu kam ya san mutum ce. Amma me ya kawo ta bayan Umma ta sanar masa cewa ita matan aure ce? Yana ƙarasa inda take ta ɗan yi murmushi sannan ta saka hannu ta karɓi Islam da ke bacci. Kallonta kawai yake don ya kasa tantance ainihin gaskiya. Ƙofar falon ya buɗe suka shiga, akan three-seater ta kwantar da Islam tare da zama kujera kusa da ita. Har lokacin bata ce komai ba, haka shi ma. Gabanta faɗuwa yake sosai don ta san abin da take aikatawa haramun ne, amma ta kasa danna zuciyarta. "Ki faɗa min gaskiyan abin da ya faru. Daga gidan Umma nake. Ta ce min ba ke bace Sadiya, sunanki Salima, kuma a kotu ma na ji kin ce Salima. Meye gaskiyar magana?" Shiru ta kanta a ƙasa ta kasa cewa komai har sai da ya ce mata, "Ke nake saurare." "Umma, gaskiya ta faɗa maka, na yi aure kuma yanzu haka akwai ciki a jikina." Gaban shi ya faɗi. Yadda yake kallon ta tabbatar ya shiga tashin hankali. "To ke wace ce?" Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ni ce Sadiya, amma a yanzu Salima." "Ya kai haka ta faru da ke?" "Bayan likita ya yi min allurar bacci ya sanar wa ‘'yan uwana na mutu, ana binne ni ya tone ni. Shi ya nemo min takardu na yi karatun law a America. Sannan ya canza min suna. Na yi auren contract, wanda na aura matarsa ba ta haihuwa. Shi ne ya aure ni a yarjejeniyar ina haihuwa zai sake ni." "Ta yaya za ki yi aure bayan akwai aure na a kanki?" Ya yi magana tare da tasowa kamar zai doke ta. Ta yi saurin rufe fuskarta da hannunta tare da fashewa da kuka. Zama ya dafe kansa, ita kuma ta ci gaba da kuka. Ganin ta ƙi ta daina ne ya sa ya ce, "Ya isa haka, ni ya kamata na yi kuka ba ke ba." Ta ɗago ido ta kalle shi ta ce, "Zan tafi gida." Ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Zan shigar da ƙara." A tsorace ta fara magana. "Kar ka yi min haka, bari ina haihuwa zan dawo gare ka tunda saki na zai yi." "Amma me yasa zaki aure shi bayan kin san da aure na a kanki?"
Ban sani ba, hankalina ya fita a kaina har sai lokacin da aka kawo min case ɗinka. Sannan memory na ya dawo. Ya Aiman, don Allah kar ka ruguza farin cikin wasu saboda naka farin cikin. Kenan kina ganin kin min adalci? Ban yi ba, ka hukunta ni, amma bayan na haihu na bar masu gida, na dawo gare ka. Na ɗaukar wa Umma alƙawarin ba zan taɓa faɗa ma kowa ni ce Sadiya ba har sai an sake ni, don haka kar ka faɗa mata kai ma don kar su yi min kallon mara alƙawari. Haka ta yi ta tsara shi har ya yarda ita ce Sadiya, kuma ya ce ba zai faɗa wa kowa halin da ake ciki ba. Ita kuwa ta saka a ranta tana haihuwa za ta nemi saki saboda ta dawo ta zauna da Aiman, don dawo masa da duk wani farin ciki da ya rasa. A gidan da ya sallar Magrib ta musu girki, suna zaune har Islam suka ci. Hira suke yi sosai sai ƙarfe 8 sannan ya maida ta gida. Islam tun a mota ta koma bacci. Ko da ya sauke ta a gate, waige-waige ta fara yi kafin ta yi knocking, mai gadi ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Ganin babu kowa a falon ya sa ta yi bedroom ɗinta cike da nishaɗi, ta faɗa kan gado tana murmushi. Limshe idanu ta yi tana jin wani nishaɗi a ranta, Aiman ya haɗu. Kuma ya san yadda zai ririta mace, ba kamar Mujahid ba, wanda idan damuwarta bata fito fili ba baya ganewa. Baya yaba mata komai nata kamar ba auren soyayya suka yi ba. Ƙarfe 9. Tana zaune tana game a wayarta sai gashi ya shigo. Ɗago kai tai ta kalle shi sannan ta ce, "Ban ga dawowarka ba, sannu da zuwa. Ai ni na ga taki." Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. A ɗan tsorace ta kalle shi sai kuma ta dake ta ce, "Amma shine sai yanzu zaka neme ni? Ina aiki ne shi yasa, ina kika je ne?" Kallon shi tai tana mamakin hali irin na Mujahid. Haɗuwarta da Aiman ya saka take ƙara ganin kamar Mujahid bai damu da ita ba. Ina tambaye ki kin min shiru. Na je ofis na haɗa wasu takardun. Ka san hutuna ya ƙare. Har ya ƙare? Eh. Yunwa nake ji, ki je ki dafa min indomie, ki haɗa min da ruwan Lipton. Idan kin gama ki kawo min bedroom ɗina. To. Ta bashi amsa sannan ya miƙe ya fita, da ido kawai ta bi shi. Tashi ta duk da a gajiye take, haka ta shiga kicin ta ɗora masa indomie, tana gamawa ta juye a plate ta zuba ruwan zafi a mug. Ta saka shuga sannan ta yanka lemon tsami ta matsa rabi a ciki. Zaune ta tarar da shi yana danna laptop ɗinsa, ta ajiye plate ɗin da cup gaban shi. Ko sannu bata samu damar an ce mata ba, sai faɗa da ya hau yi bayan ya buɗe. Ya za ki kawo min abu fari sol haka? Attarugu ya ƙare shi yasa ban saka maka ba, amma ta yi daɗi, ka ci ka ji. A'a, ni ba zan ci indomie haka ba. Ki cinye ko ki bayar. Ya faɗa tare da ture plate ɗin gefe. Ta ji babu daɗi amma dai ta matse tana murmushin yaƙi. Yana kai ruwan Lipton a baki da ƙyar ya haɗiye kamar wanda aka bawa ruwan maɗaci. Kallon shi take don ta san zai yi complain. Me yasa kika saka lemon tsami a ciki? Na ko ban saka ba kana cewa in saka, amma ai sai ki tambayi ra'ayina ko? So ke kawai na kwanta da yunwa, amma ba komai, zan fita in nemo in ci. Yanzu ina aiki ka tashe ni na haɗa maka amma ban yi abin kirki ba sai da ka kushe min? Ni ban kushe maki ba, kawai bani da ra'ayi ne. Ai da ka san da haka da baka wahalar da ni ba. Ai ba wahala ba ce tunda dolen ki ne ki min abin da nake so. Tashi ya canza kaya sannan ya ɗauki key ɗin mota ya fita. Ta fi minti 2 a zaune a gurin tana mamakin irin soyayyar da suka yi da Mujahid kafin aure, kamar idan sun yi auren ba zai bar ta ɗauki ko tsinke ba bare har ta yi wani abu ya kushe. Gaskiya soyayya bogi ce, dan duk abin da ake faɗi a cikinta ƙarya ya fi yawa. Na yarda zaman aure haƙuri ne kawai a cikinsa. Duk macen da ta yarda da daɗin bakin namiji a waje to tabbas tana tare da wahala. Dan abin da aka yi a waje ba shine a gida ba. Shi yasa idan za mu yi aure ake ce mana mu yi haƙuri. Ta furta a ranta sannan ta miƙe ta ɗauki kayan ta fita. Kai tsaye ta kai wa Asabe ta ce ta cinye. Ta koma ɗakin ta kwanta, bata san sanda bacci ya awon gaba da ita ba. Sai kiran sallar asuba ne ya tashe ta. Bayan ta yi sallah ta yi karatu ta koma bacci abinta. Sai ƙarfe 10 na safe ta tashi. Sai ta yi wanka ta shirya tsaf sannan ta fito falo. Asabe ta tana goge-goge ta gaida ta, ta amsa sannan ta wuce dining area. Ta duba kayan breakfast ta ga ba a taɓa komai ba. Kuma ta san tabbas Mujahid ya tafi ofis. Mujahid bai karya ba ya tafi? Ta yi tambaya tana kallon Asabe. Eh, yana fitowa bai ma zauna ba ya wuce. Bata ƙara cewa komai ba ta zuba kunun gyaɗa da sauce ɗin Irish ta ci. Ta ƙoshi sannan ta ɗan goge bakinta da tissue ta tashi. Asabe, yau ki yi mana dambun kuskus sai ki chicken pepper soup da milkshake. Ba lallai in dawo da wuri ba. To anty, a dawo lafiya, Allah ya sa. Amin ya rabbi. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.
Kada ku manta, za ku yi ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.